Zan ba ku labarin yadda na haɗa wannan ofis nawa na Olacoin a cikin kwanaki 5. Farko na kama hayar wani ɗan shago mai ɗan kyau da tsari a cikin unguwarmu. Na nufi shagon inverter na siyi panel panel ɗina da inverter ta mai 1 kVA. Ban yi wata wata ba na kira masu haɗa sola suka min estimating, suka fara ɗora min panel panel ɗina da batiri na mai 220 wanda na san zai ishe ni da ɗan abubuwan da zan yi. Masu haɗa solan nan fa suka ci gaba da cin mutuncin kayan da na siya ɗin nan, su yanka wannan, su datsa wannan, su ɗaura nan. Ni dai na koma gefe ina jira kawai na ga wuta ta zo. Kankace mi masu abu da abinsa, ka san aiki sai mai shi. Kawai sai na ga haske ya kawo, na ga fanka ta wana, na ce to alhamdulillah, kun yi ƙoƙari. Na je gun masu designing hotunan ofis da na Tinubu, sai na nufi gun da ake sayar da kujerun ofis. Kai, a nan ma fa na yi ruwan ido sosai, na siyi guda ɗaya ta zaman ofis sai kuma guda biyu na visitors. To da yake da akan hanya ne dai na tsaya shagon da ake sayar da kafet, gashi nan ana ta nuna mani, na zaɓi Chinese carpet ɗina mai kyau na Turkey. Dama na yi magana da masu yin sliding door irin na aluminium ɗin nan, na tsaya shagon sa, gashi nan har ya fara yin aikin sama. Washe gari na je computer shop na zaɓo desktop ta office, wata Lenovo wadda ba ta jan wuta sosai saboda solar. Ina dawowa na tarar mai sliding door ɗin nan na jiya har ya kammala aikin sa, gashi nan ya zo ya ɗaɗɗaura min ita, na yi testing ɗinta na ga kai, masha Allah, ta yi kyau sosai. Ga kuma ɗan bala'in kafinta na mai suna na, dama tun jiya da daddare mun yi magana da kayan aiki ya riga ya sau, ya zo ya fara yan buge-bugensa shi ma. Na samu wani ɗan ustazi mai aikin fenti ya min renewing ɗin POP ɗin gurin, ya kuma yi min wallpaper ta bango. A gefe guda ya kunna karatun Alkur'ani gwanin ban sha'awa, yana aikinsa yana neman halaliyarsa. Tunda inverter za mu yi amfani da ita, ga fankan mu nan ta inverter, komai ma na inverter muka sanya. Aiki fa yana ta ɗaukar harama, ga standing AC ɗin mu nan, ita ma smart inverter. Na bar su suna aiki na tafi siyan sauran kayayyakin da ake buƙata. Ga ni a shagon fulawoyi na zaɓi waɗanda nake so, na ga wani turare mai ƙamshi na siya, na haɗa da wata 'yar fitila mai kyau. Tun da daddare da mun magana da mai labule, gashi nan ya zo yana aikin sa a gefe guda, kuma ga kafinta na ya kawo kujera, ga yaran unguwa sun ɗan shigo kallon aiki. Ga kuma ya baba mai haɗa AC kenan, mun sha drama da shi sosai, shi ma ya zo ya aikin sa da ya ɗaɗɗaura ya gama. Da ƙyar muka samu kwaranga muka buga banan mu ta Olacoin. Ban jira ba na nemo mai hijet muka ɗauko fridge ɗin da muka siya muka je shagon kujeru, nan ma aka ɗoro. Ina ta bin shagunan da muka sayi kayayyaki ana ta ɗorawa domin mu kai su a lokaci guda. Ga muna a Central Market, nan ma aka ɗauki TV stand da kuma center table aka ɗora, gashi nan ina ta bin direban a baya. Sai muka nufi shagon da muka sayi desktop ɗin mu muka haɗa da 'yan sauran komatsan mu da komi da komi muka ɗaure su, ga su nan a guri guda. Ba mu nufi ko ina ba, kai tsaye sai shagon. A lokacin yamma ta riga ma da ta yi, gashi nan gurin mai mota ya zo ya faka daidai ƙofar shago, muka fara sauke kaya a hankali a hankali. Ga sabon fridge ɗin mu shi ma dai na inverter, masha Allah. Ga kuma carpet ɗin mu ɗan Turkiya mai laushi, tubarkalla. Yanzu fa aiki ya riga da ya yi nisa, sai dai 'yan ide ide. Ga mai ɗaura center table nan da TV stand yana ta ida ya haɗawa. Godiya ta tabbata ga Ubangijin rahama mai kun fa yakunu. Na sa aka yi man cake mai kyau da 'yan kayan fati, sai na kira masu hankali daga cikin abokanai na mutum biyu muka yi shagalin buɗewa. Hajiya ma ta zo ta yi min addu'a ta sa albarka da sauran 'yan gidanmu duk suka zo suka ci kek muka ɗan yi nishaɗi. Sai kuma sauran abokan arziki da makwabta da sauran yaran unguwa da kowa da kowa aka yi ta shigowa ana alasa alkhairi.
A tsarin Olacoin za ka riƙa samun riba ta 3% na kuɗin da ka yi deposit kullum.
Shin wane fata za ka yi min ko kuma mene ne ya burge ka akan wannan ofis? Abdul H Boy, sai anjima.